Littafin Hajiyar Ruwa, kashi na 35. Nan ko ya kunna musu shaya, yana ta fama ma Hajiya wanka ta inda ba ta tsammani. Wanka yake mata amma gaba ɗaya kamar romantic ɗinta yake yi. Ita har ga Allah irin wannan wankan da yake mata nan wallahi ƙara sha'awanta ƙara tashi yake yi. Nan ko ya ci gaba da goga mata sabulu da soso a bayanta. Yana goga mata a hankali, yana goga mata bayan kenan fa sun yi wankan tsarki. Sai kuma suka dawo yin wankan soso da sabulu. Yana da faman goga mata soso a bayanta, yana goga mata a hankali. Daga baya dai ma cire soson ya yi, ya fara ya goga sabulu a hannunsa masu lafiyan nan, ya ci gaba da goga mata sabulu a hannunsa, yana goga mata a jikinta. Nan ko gaba ɗaya wani santsi ne yake ta hawa jikinta. Ita har ga Allah irin wannan wankan da yake mata, wallahi wannan wankan romantic ne. Ita wallahi gaskiya haka dai bata yi magana ba, amma gaba ɗaya a ranta ta ji sha'awan ta ƙara tashi zai yi a banza wallahi. Gaskiya wannan wankan gara ya barta kawai ta yi da kanta, amma gaba ɗaya bakinta ya ƙi buɗuwa domin ta gaya masa cewa ba ta so. Haka ya ci gaba da yi mata wannan wankan romantic ɗin, yana mata a haka haka har ya dawo ta ƙasanta yana goga mata, yana goga mata. Aiko bai yi aune ba sai ji ya yi ruwa na zubowa ta ƙasanta. Shi ya zama shaya ne ya kunnu bai shina ba, amma da ya duba da kyau sai ya kalla ai ruwa ne na sha'awa, wato ruwan jaraba kenan yake fitowa daga ƙasan Hajiya, daga ƙasan Hajiya Mami. Ya ce, "Hajiya, a wajen wankan ma sai kin nuna kanki?" Ta ce, "To ai kai ɗin ne yayi gaba ɗaya kana ta taɓa min inda bai kamata a ce ka taɓa min ba, wai kuma da sunan kana mini wanka." Ya ce, "A'a Hajiya, ni gaskiya wanka kawai nake miki." Ta ce, "Wanka? A haka ne kake min wanka? Gaba ɗaya kana ta shashafa ni, kana ta taɓa min inda kai ma ka san hankali zai tashi." BS ya ce, "Gaskiya ni Hajiya ni ban taɓa miki wani waje da niyyar hankalin ke tashi ba. Na taɓa miki ne kawai saboda na yi miki wanka kuma so nake na wanke ki sosai." Ta ce, "To gaskiya ni wallahi ka taɓa min inda sha'awa zai tashi." Ya to shikenan, ya ni na bai tashi ba? Ta ce, "To ai ni ma saboda ban taɓa maka ba ne, amma wallahi ni ma ina taɓa maka wallahi kai ma sha'awanka zai tashi." Ya to shikenan na ji, zan kiyaye. Ta ce, "To gaskiya kan da ya fi." Nan ya ɗauki sabulu ya goga a hannunsa. Ya ci gaba da goga mata a tsakan bayanta, yana goga mata a bayanta. Nan ma fa Hajiya Sa'a gaba Hajiya Mami gaba ɗaya tana ta fama wani linshe idanuwa saboda yadda yake shafa mata sabulu a bayanta nan daɗi. Ya goga mata a bayanta sosai, sannan ya ƙara shafawa ya zo kan ƙirjinta. Amma yana goga mata, yana goga mata akan dukiyan fulaninta. Haba wani zur ta ji gaba ɗaya abubuwan ta sun wani tashi. Suka jikinta sun wani tashi gaba ɗaya. Ya goga mata a ƙirjinta sannan ya dawo kan cikinta yana goga mata, ya dawo kan maranta yana goga mata, ya dawo kan tantsa tantsan cinyoyinta nan shi ma nan ma yana goga mata sabulu a kan tantsa tantsan cinyoyinta nan. Nan ko ya ƙara goga a hannunsa ya ce ta juya bayanta, ta juya masa sifikun tusanta wato na zamanta kenan. Nan ma ya ci gaba da goga mata a sifikun tusanta nan, yana gogawa a hankali yana gogawa. Ita kuwa me kuwa za ta yi banda sha'awan ta ya ƙara tashi sosai. Haba ya zo singalle ƙafafuwanta ba yana shafa mata, ya shafa mata sosai sai da ya mulke mata jikinta gaba ɗaya da sabulu banda kayanta. Babu inda bai shafa mata sabulu ba gaba ɗaya. Sannan ya kunna mata shaya ya ci gaba da faman duddurje ta a hannunsa. Yana da faman duddurje mata jiki da yana da faman duddurje mata jiki da hannunsa. Haka ya ci gaba da wanke ta sai da ya wanke ta sol ya mata wanka sosai yadda ya kamata. Amma ba hakan fa ruwan nan ƙara zubowa ya ta ce, "Kai ma gaskiya ya kamata ka kawo na yi maka wanka." Ya ce, "To ai ni kin ga da kaya a jikina." Ta ce, "Eh, me a ciki? Ba sai in cire maka kayan ba ni ma na maka wanka." Ya ce to shi kenan ba damuwa, in da ki iya cirewa sai ki cire mu gani. Ta cire masa kayansa gaba ɗaya daga shi sai shi, daga shi sai BS nasa. Ta ce, "To kai ma zo ta nan maka wanka." Nan ya dawo inda ta bari ya tsaya ya ce, "To shikenan na ji, yi min wankan ɗin." Nan ko ita ma ta kunna shaya ya zuba masa da ruwa ya jiƙa shi.
Ta kashe, sannan ta ci gaba da mulka sabulu a hannun da ita ma. Ita ma haka ta ci gaba da faman goga masa sabulu a jikinsa. Ta goga masa a bayansa, tana goga a bayansa, ya ɗan ji sha'awan shi gaskiya, ya ɗan motsa saboda yadda hannun da yake da laushi da santsi a bayansa. Ta goga a bayansa, sannan ta dawo kan ƙirjinsa, wato chest nasa kenan. Tana goga masa a kan chest nasa. Ta goga sosai, ta zo kan sandan girmansa, sai ta wani zagaye shi tana wani kallon idon shi, ya ce da kya ji da shi ne. Ta goga masa a saman maransa, ta wanke masa saman maransa, ta ɗaga hannunsa ta wanke, ta wanke, ta wanke masa hannayensa. Ta zo cinyoyinsa ma ta wanke masa sosai, ta wanke, ta zo ƙafansa ta wanke, ta jiyo bayansa ma ta wanke, ta wanke shi sosai gaba ɗaya, ko ina a jikinsa babu inda bai samu sabulu ba, amma banda sandan girmansa. Nan ko ta juyo da shi, ta kama sandan girmansa nan ma, wato kayan, wato wutsiyansa kenan fa. Ta fara wanke wutsiyan nasa da sabulu, tana goga masa sabulu akan wutsiyansa, tana gogawa, aiko tana riƙewa, ta goga sosai, ta ji yawan tashi gal ya tsaya. Ta ce, "Kai, wannan irin tashi haka da ya yi?" Ya ce, "To laifin waye? Ai laifin ki ne. Kin taɓa ganin inda aka taɓa wutsiyan namiji jarumi kamar ni bai tashi ba, ko kuma kina min wanka? Ai in nake min wanka banda maganan taɓa min wutsiyana." Ita ko ta ce, "To shikenan, da ka taɓa shikenan sai wani tashi." Ya ce, "A to yanzu kan kin gani ai, sai ki kiyaye na gaba, in ba haka ba wallahi tarihi ya maimaita kansa." Ta ce, "A hakan kana gani ban da lafiya?" Ya ce, "A to shi kan sandan girma na, ko in ce wutsiya na, na ya san baki da lafiya. Kawai da ki kiyaye, ki daina taɓa min abuna yanzu, wallahi in ba haka ba kin san haƙuri na ba wani yawa yake da shi ba." Ta ce, "Kai BS, kai dai wallahi ka ji da shi dai." Ya ce, "A to yanzu kan ya rage naki." Nan kuwa ta kunna masa shaya, ta ci gaba da wanke sa, ta wanke sa sosai, ta dirje sosai, ya fita sosai yadda ya kamata. Tana so ta kai hannunta kan sandan girmansa ta wanke, amma kuma tana tsoro. Shi kuma a ransa ya yanke wallahi inda ta ƙara taɓa masa sandan girmansa a wajen wankan nan, wallahi sai ya ƙara danna mata wutsiya a ƙasanta. In wata tana gaya ne. Tana so ta taɓa sandan girmansa amma tana tsoro saboda ta ji abin da ya gaya mata. Ya ce mata wallahi in dai ta ƙara taɓa masa sandan girmansa ya tashi, wallahi sai ya ƙara maimaita abin da ya mata. Tana tsoro amma haka ta ce, "Kai, bari ta taɓa." Bata ma taɓa ba, amma kawai saboda damuwarsa kawai so yake ya ƙara mata, kawai ya goga mata a hannunta. Ita kuma ta kalla kamar tura mata yake akan ta wanke masa. Ai kuwa tana kamawa tana wanke masa. Bata ma gama wanke sosai yadda ya kamata ba. Shi ya ƙarasa wanke kayansa da kansa, ya ce, "Wayyo Allah, ha Hajiya, Hajiya kin tsokano ni." Ta ce, "Wallahi ban taɓa ba." Ya ce, "Wallahi kin tsokano." Ta ce, "Wallahi ban taɓa ba." Ai kuwa haka ya ɗaga ta caɓa, ya manna ta da jikin bangon bangida. Ya ɗaga cinyanta ɗaya sama, ta ce, "Don Allah ka bari." Ya ce, "Wallahi Hajiya ba zan iya ba. Saboda wallahi Hajiya ke kika jawo mini, ke kika ja ma kanki wallahi." Ta ce, "Wallahi kai ne fa ka miƙa min fa kayan aikin naka." Ya ce, "Yaushe? Yaushe aka yi haka? Ni gaskiya ba ni ba ne. Ke kika taɓa min kayan aikina kuma wallahi ya tashi gaskiya in bai samu abinci ba ke ma kin san akwai matsala." Ta ce, "Don Allah ka bari, wallahi ka don Allah ka bari." Ya ce, "Wallahi ba zai yiwu ba, dole sai na yi." Nan ko ya ƙara ɗaga cinyanta, ya ɗaga ƙafafuwansa shi ma ya soka mata sandan girmansa ta ƙasanta. Yana soka mata ta ce, "Ah, ah, ha BS, don Allah ka bari." Ya ce, "Ki yi haƙuri, ko minti 15 ki bani ɗan yi abin da ya kamata." Nan ya ci gaba da sussukanta a tsaye, a tsayen ma sussukanta yake yadda ya kamata. Ya ci gaba da yi mata gwatso a tsaye. Ha, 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 ha. Hajiya Mami abin da take iya faɗa kenan saboda gaba ɗaya bakinta ya kasa yin magana, ta kasa cewa komai banda nishi da kukan daɗi da take yi. Ga shi da akwai daɗi amma kuma ƙasanta akwai ɗan zafi da yake ɗan yi mata. Haka ci gaba da yi mata gwatso, yana ya ci gaba da soka mata wutsiyansa. Gwatso iya gwatso ya ci gaba da yi mata. Ha, Ha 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 ha. Haka da ya ci gaba da yi mata a tsaye. Nan ma da ya gafa a tsayen, ba wai gamsuwa zai yi a tsayen ba, a toilet ba, amma haka ya ƙara kwantar da ita a toilet, ya ɗan manna ta da jikin bawon wankan ɗin. Nan ma wani rigingine ya sa ta yi masa, wanda ita kanta bata so ma ta yi masa wannan riginginen ba, amma duba da yadda yake ta sarrafa ta, babu yadda ta iya, haka ta ci gaba da biye masa. Ta yi rigingine, a riginginen ma ƙara shiganta yadda ya kamata, ya gyara wutsiyansa, ya shige ta sosai yadda yake buƙata, ya ƙara cika mata maranta da sandan girmansa, wato wutsiyansa kenan, ya cika mata. Ha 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 ha. Abin da kenan take faɗa kenan, shi ko ina ba ruwansa, bai ma san me take faɗa ba. Haka ci gaba da zunkuɗanta kawai, gwatso yake mata. Ha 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 ha. Ya ci gaba da zunkuɗan Hajiya Mami a haka sai da ya mata cin kaca, ya mata cin kasa sosai. Wato Hajiya Mami ta ci iya ciwa, ba a magana, ba a cewa komai. BS ya mata wutsiya yadda ba ta tsammani. A haka ya ƙara fama mata ciwon nata da yake damunta. Nan ko ba abin da take buƙata illa kawai ta kwanta ta huta, saboda wallahi gaba ɗaya ya mata biji-biji. Ya ce, "To shikenan Hajiya, yanzu kin ga na samu salama, yanzu bari in gasa miki gunin, kin gane, sai ki kwanta ki ɗan yi bacci zuwa nan da gobe ko kafin nan kin dawo hayyacin ki ko." Ta ce, "To shikenan, amma gaskiya wallahi ka min abin da ba na so." Da ce ya ce, "Ki haƙuri, ki haƙuri ko Hajiya, ki haƙuri." A haka ya ƙara mata wanka sosai, ya kunna ruwan zafi, ya ɗauko tawul ya fara gasa mata gabanta, wato ƙasan ɗan dabinonta. Ya gasa mata sosai, ya gasu sosai, ya dawo ɗan dama dama. Kafin nan ya ce, "To yanzu ya kamata in kai ki gado ko ki kwanta saboda ki huta ko?" Ta ce, "To." Ya zo dai sunkuce ta ya kai ta. Ta ce, "Ka ban tafi da ƙafafuwa na, ba na so ka ɗaga ni." Ya ce, "Haba tawan." Ta ce, "Ni ba na so." Allah sarki, duka duka ni ma ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu na gaba. Na gode sosai sosai matuƙa gaya. Sannan kuma mata iyayenmu, mata iyayenmu, maganan gyaran gaba fa, ya kamata ku yi ƙaimi ku dinga gyara gabanku yadda ya kamata domin jin daɗin mazajenku kuma jin daɗin ku, saboda ku dinga yin kwanciyar aure mai daɗi, mai lagwada, mai santi. Ya dinga cewa ai ta mallake shi. Eh, a jiya hakan ki mallake shi, ba san cewa ba boka ba malam ba, kawai iya sanin hannu ne. Kusan an ce sanin hannu rage aiki, ko ba haka ba? To na gode sosai, ni naku wannan marajin maganan nan. Ina son ku, I love you.